Mahaɗin rayuwa kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasowa mata daga mazauninta ta rungume Rafi'a da zuciya take buga, ta kama hannu tana murmushi ta ce, "Sanda zuwa ƙanwata, please have a seat." Ta zauna tana kallon matar da ke ta farin ciki. Kallo ɗaya zaka mata ka gane she so happy at that time. Yusuf ya kalli Rafi'a da ke zaune kan kujerar office ɗin ya ce, "Sweetheart, meet your firstborn. She is Aunt Khadija. Meet our firstborn. She is Aunt Khadija by name." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ina yini, aunty?" Aunty Khadija ta kamo hannunta ta ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata, fata kuna lafiya. Ya su mamanki?" Cike da natsuwa ta ce, "Suna nan lafiya ƙalau." Daga haka Aunty Khadija ta miƙe ta buɗe fridge ɗin da ke office ɗin, ta ɗauko mata drink da glass cup. Ta ajiye mata a gabanta ta ce, "A yau wata rana zaki je har gida ki gaishe ni." Murmushi Rafi'a ai ta langabar da kanta kawai. Yusuf da ke danna wayarsa ya ɗago yana kallon aunty ɗin nasa ya ce, sai dai bai ce da ita komai ba. Aunty Khadija ta kamo hannunta ta ce, "Your name, sister?" Silently ta ce, "I am Fatima, but ana kira na Rafi'a." Murmushi mai kyau Aunty Khadija ta sakar mata kafin ta ce, "Wonderful. You are bearing our mom's name." Ƙara saukar da kanta tana wasa da ring ɗin hannunta. Aunty Khadija ta miƙe ta ce, "Bar na kira a kawo miki abinci." Yusuf ya ɗago da sauri ya ce, "Ai aunty, yanzu za ta tafi fa." Harara aunty ta maka masa ta ce, "Ba fa Yusuf na ce za a kamawa ba." Ya miƙe yana kallon Rafi'a ya ce, "Let's go." Aunty Khadija ta buɗe baki tana kallon sa ce, "Are you okay, Yusuf? Ko ruwa ka bata ta sha mana." Har zai magana wayar Rafi'a ta fara ringing. Ta ƙura screen ɗin idanu tana kallo, ganin sunan umminta ya yi appearing, nan da nan ƙirjinta ya hau buga da ƙarfi. Kar fa ta kira doctor ya ce mata ya sallame ta tun ɗazun. Kar fa ta kira doctor ne ya ce mata ya sallame tun ɗazun. "Who's that, Fatima?" Murya Aunty Khadija ta ji ya sa ta miƙe tana kallon ta ce, "It's my mom. I think I have to go and thanks for the care and I appreciate." Aunty Khadija ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Okay, Allah ya tsare ki, gaida mutanen gida." Daga haka ta kalli Yusuf da ke shafa tulin gashin kansa ta ce, "Burinka ya cika." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Wata rana ta zo miki gida, aunty." Daga haka ya nufi ƙofa, Rafi'a ta bi shi a baya tana karewa Aunty Khadija sallama. Bin ta a baya ta raka su har mota sannan ta dawo ciki, daga nan ya ja suka bar wajen. Suna koma inda ya ɗauke ta, ya saurin buɗe ƙofar za ta nufi nasu motar, ya riƙo hannunta ya ce, "Your drugs." A hankali ta juyo ta karɓa ledan maganin nata ta ce, "Thank you." Daga haka ta juya ta nufi inda motar su yake. Mustapha na ganin ta ya tashi da sauri ya buɗe mata back seat yana murmushi ya ce, "Kin san turawa nawa na gani sun wuce daga fitarki?" Rafi'a ta ɗan yi murmushi ta ce, "To idan mun je gida zan gaya Ummi sai ku yi magana." Ya sakar mata murmushi yana shafa ƙeyarsa ya ce, "Haba haba, ai maganar bai kai a je gun Hajiya ba. Ni ina ni ina waɗannan turawan." Dariya ta ɗan yi ta cigaba da danna wayarta, shi kuma ya ja mota suka fita a clinic. Suna isa gida Mustapha ya fakin ya fito ya buɗe mata door ya ce, "A huta gajiya." Ta ce, "Na gode." Daga haka ta nufi entrance ɗin gidan. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shiga, sai da zuciyarta ya buga ganin kallon da Ummi ta mata. Ta saurin sunkuyar da kanta ta ce, "Ki haƙuri, I just saw your missed call now." Ummi ta sauke idanunta akan ta ta maida kanta TV ta ce, "Take your breakfast now. After all, ki zo." Akan sofa ta ajiye ledar drugs ɗinta sannan ta nufi kan dining ta ɗauki plate da serving spoon sannan ta buɗe warmer ɗin. Few minutes ta gama cakala abincin da ta ɗiba sannan ta ɗauka glass cup ta buɗe dispenser ta ɗiba ruwa kafin ta koma falo ta zauna. Ledar drugs ɗinta ta jawo ta ɓalla wanda take sha as usual sannan ta miƙe za ta bar falon. Rafi'a, sunanta da Ummi ta kira ne yasa ta tsaya. Ta juyo da sauri ta ce, "Oh Ummi, na manta kin ce idan na gama." Daga haka ta koma gefen mahaifiyarta ta zauna. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu nan na gaya maki abu har kin manta, Rafi'a, ko? Me yake damun ki na 2 days? Oh, are you sick these days?" Girgiza mata kai kawai ta. Ummi ta ce, "To Allah ya shirye ki. Can you remind how many days baki kira Aunty Halima kin gaishe ta ba?" Turo baki ta ɗanyi kafin ta ce, "Ummi ce maki ta bana kiranta." Ta ce, "Ko ƙarya ta miki? I don't know what's wrong with you these days. Gabaki ɗaya kin yi turning upside down." Rafi'a ta sauko da kanta ta ce, "Wallahi is her fault, Ummi. Haka sai ta min wata magana da bana so." Ummi ta dalla mata rana ta ce, "Do as you wish. Ko yayyanka ki take ma ban ga dalilin rashin kiran nata ba. Duk duniya ina da wacce ta fita ne? Yar uwata ɗaya tak a duniya. Ki yi kusan sati baki kira kin ji lafiyar ta ba. Idan bai kira ba, who will you call?" Shiru ta dinga jujjuya ring ɗin hannunta ba ta ce komai ba. Ummi ta miƙe ta ce, "Abban kuma ya ce baki kira kin gaishe shi ba." Murmushi ta yi idan an ambaci abban ta ce, "Ai Ummi na fita very early ne today, da ba zan manta ba." Ummi ta taɓa baki ta tattare plate ɗin kan dining ɗin ta wuce kicin. Phone ɗinta da ke kan TV stand ta ɗauka ta yi dialing number abbanta. Bugu biyu ya ɗauka haɗe da sallama. Bayan ta amsa ya ce, "Good morning, mommy na." Ta ɗan gabar da kanta ta ce, "Morning, Abba, how is work?" Ya ce, "All fine, mama na. You miss school today, why?" Cike da shagwaba ta ce, "Abba, na je clinic yau fa, kuma ni kaɗai ne." Abba ya sauke ajiyar zuciya ce, "This is not safe at all. Ya za a yi tabarki ki fita keke kaɗai?" Shiru kawai Rafi'a tana jujjuya ring ɗin hannunta. Abba ya ce, "How many days baki kira Hajiya kun gaisa ba? She called me today, before yesterday and yesterday too, still complain. Me yana kiranta ki gaishe ta? Cewa ta ma ni nake hana ki zumunci da ita." Ta turo baki ta ce, "Abba, ɗazu fa Ummi na ma sai da ta faɗa mana, kuma ko na kira mommy sai ta yi ta min maganar aure, as small as I am." Murmushi Abba ya kafin ya ce, "And that's not the reason da zai sa ki sati baki kirawo ta ba, mama na. Remember, she's the only one of your mother sister." A hankali ta ce, "To, Abba." Ya ce, "No, just to alone. Idan bai kirawo ta ba, wallahi Abba zai manta da mamansa ya mata faɗa." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Insha Allah, Abba. When are you coming back, Abba? Muna ta missing ɗinka ni da Abdul." Cike da rarrashi Abba ya ce, "Worry not, mama na. Zan dawo ending week ɗin nan insha Allah." Ta ce, "Allah ya kawo ka lafiya, Abba." Ya ce, "Amin. Try and be taking your drugs, kin ji ko?" Ta ce, "Yanzu ma na sha, Abba." Ya ce, "Good. We'll talk later in the evening. I have a lot to cover." Ta ce, "Allah ya tsare." Ya ce, "Amin, mamana." Daga haka ya yi hanging call ɗin. Kwanciya ta akan sofa kafin ta buɗe lock ɗin wayar ta, ta kira number mommy, yana fara ringing ta ɗauka. Rafi'a ta yi ƙasa da murya ta ce, "Assalamu alaikum." Ba tare da mommy ta amsa sallama ta ba ta ce, "Ai dama ubanki kaɗai zai ce ki kira da ki." Rafi'a da mood ɗinta ya canza, ta taɓa baki ta ce, "Ba fa ki amsa sallama da na miki ba, mommy, kuma ba Abba ne ya ce na kira ba." Kafin ta rufe bakinta mommy ta ce, "Keep that your small mouth shut. In ba iskanci irin naki ba, kwana nawa baki kira wani ba? Ko dan ni ba Zainab bace ba?" Rafi'a ta buga kafar ta ƙasa ta ce, "To ki haƙuri, ni wallahi zancen aure da kike min ni bana so, shi yasa ya bana son kiran ki." Mummy ta ja dogon tsaki ta ce, "Ai da dangin ubanki ne da yanzu kin ishe su da kira. Kowa da dangin uwarsa yake fara alfahari, amma banda ke saboda wauta ta yi miki wa. In ba haka ba, in ba hauka ba, me suke muku wanda kuke jin daɗin sa?" A hankali Rafi'a ta ce, "To ki haƙuri, I know I hurt, but that's not my intention. How will I not call you mommy bayan kin yi one month baki a ƙasar? Wallahi ina missing ɗinki sosai." A jiya zuciya mommy da sauke kafin ta ce, "Fine, ita kuma mahaifiyarki zan kira wata tana tuna muku cewa ni yayarta ce. Ni kaɗai take da shi a duniyar nan tunda babu uwa babu uba." Dariya ta a hankali ta ce, "Ai mun sani, mom, tana kuma gaya mana. Ni magana aure ne bana so kina mini wallahi." Mommy ta ce, "Bari dai na dawo ƙasar kafin komi. Aure ko ba kya so sai kin yi shi, tunda ba zama za mu da ke ba." Rafi'a ta yatsa na fuska ta ce, "Ai Abba is not in support. SS2 fa kawai nake, mommy. Why not idan na gama degree?" Mommy ta ce, "Allah ya kiyaye, kina gama secondary school zaki aure. To ai shi sanya nake tuna miki ki tsaida miji din. Shi kuma abban naki idan ba zai aurar da ke ba, sai dai sai ya bani ke, tunda shi ganin ki kamar ba kamar labari kawai nake. In dai ina raye sai dai ki karasa karatun ki a gidan miji." Rafi'a ta dan taɓa baki a hankali ta ce, "Ai iyayena ma ba yarda za su yi ba." Cike da masifa mummy ta ce, "Yi mun bore dan ban haifa ba. Da a ce ina da 'ya'ya maza, ai 'ya'ya mai zai saka ma ni saka miki idanu, Rafi'a? Ai a rashin babu ne." Jin mood ɗinta ya canza ya sa Rafi'a yin dariya, sannan ta ce, "Just joking fa, mommy, ki haƙuri." Mommy ta ce, "Sai an jima zan kirawo idan na koma gida." Bata ji dacewar Rafi'a ba ta hanging call ɗin. Wannan kenan. Wajajen ƙarfe 3 na rana Rafi'a ta tashi daga da nauyin bacci da ya gaba da ita, ta miƙe a hankali ta shiga toilet ɗin, ta yi brush, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Hijabi har ƙasa ta saka, sannan ta hau kan sallaya. Bayan ta idar ta yi addu'a, sannan ta cire hijab ɗin, ta ɗauki phone ɗinta da ke kan gado ta fice a cikin ɗakin. Tafiya take yi cikin quick light step har ta ƙarasa sakowa daga stair ɗin, ta ƙarasa cikin falon tana kallon Ummi da ke marking papers ɗin gabanta. San bata kula da lovely brother ɗinta da ke zaune akan dining ba. Bayan ta zauna gefen Ummi, ya taso a hankali ya cire scarf ɗin kanta. Ta yi tsaki ta juya tana kallon ta ce, "Ka da kenan ko?" Daga haka ta ƙwace hulanta ta saka. Tana juya ƙara cire mata yana dariya. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, wallahi zan zana Abdul. Ki ga abin da yake min ko?" Ko kallon su Ummi bata yi ba bare ta yi magana. Abdul Jalal ya zauna gefen ta, ya ɗora hannunsa a shoulder ɗinta ya ce, "How are you, Antina? Yau a school ana tambayan ki, na ce kin je follow up clinic." A hankali ta ce, "Okay." Bayan Ummi ta gama marking ɗinta, ta ɗago tana kallon Rafi'a daga baki ɗaya ta yi collapsing jikinta, ta yi collapsing jikin Abdul tana kallo. Ummi ta dalla mata rara ta ce, "Tashi ki zauna." Miƙewa ta yi da sauri tana turo baki ta ce, To Ummi, ki ce ya tashi na kwanta. Mu uku akan sofa ɗaya. Ummi ta ce, "Mu uku akan sofa ɗaya?" Ummi ta ce, "Ke ki koma ma can mana eh." Ta waƙe ka faɗa ta ce, "Ni kusan ki kawai zan kwanta." Tana rufe baki Abdullahi tashi ya nufi ɗakin sai na murmushi ce, "Na karɓi girman." Daga haka ta koma ta kwanta ta yi filo da cinyar umminta. Bayan few minutes Ummi ta ce, "What did you told Abba in the morning?" Tashi Rafi'a tana kallon ta ce, "I haven't told him anything." Kallon da Ummi ke mata ya sa ta yi shiru ta sun kai da kanta. Ummi ta ce, "This should be the last za mu yi abu baya nan ki kira shi ki gaya masa. Sau nawa ina kai ki clinic muna karɓar magani?" Ta yi shiru still kanta na kallon ƙasa. Ummi ta ce, "Talk now, how many times?" Ya kira ni ɗazina ta faɗa na bar kin fita keke kaɗai. Ba Mustapha na ce ya kai ki ba. Shekara 17 a ce ba za ki iya zuwa ki karɓa common drugs ba. I still don't like yadda Abba yake treating ɗinki wallahi. Na yi magana har na gaji ma. Wallahi Abdul ya fi ki abubuwa. Ya da kamar shine gaba da ke. When will you change, Rafi'a? Fi sabilillahi. Sai lokacin hawayen idanunta ya sako, wallahi har zuciyarta ba wai ta faɗa Abba dan yayi faɗa ba ne ba. Bayan hannun ta saka ta share hawayen idanunta, sannan ta ɗago ta kalli ta ce, "I'm sorry and insha Allah I won't repeat such thing again." Ummi ta ce, "Better. Kin kira ta Halima ne?" Ta ƙara turo baki ta ce, "Na kira ta ɗazu. Ni fa wallahi ki ce mata daina min zancen aure, in ba haka ba zan daina kiranta duka duka ma, kowa ma ya huta." Ummi ta ce, "To menene damuwanki da zancen aure? Wallahi ko da wasa kan da cikin daina kiranta. Banda shashanci irin naki, auren za a miki yanzu? Ki bi ta kawai a hankali." Rafi'a ta share guntun hawayen ta ce, "Kuma har da cewa wai na fi son dangin Abba da ita. Ni me ruwana da su banda gaisuwa da ya zama dole?" Ummi ta ce, "Ki daina min hawaye dama. Ko ma me za ta faɗa, you have to listen. Ita dai kawai ita kaɗai nake da shi duk duniya. Bayan ni ba ku da wata uwar da ta wuce Anti Halima a duniyan nan." A hankali ta ce, "I know, Ummi, but ni bana sai da mommy take abu sometimes. Komai sai ta yi magana, komai sai ta yi magana akai." Ummi ta taɓe baki ta ce, "And I ask you to cook, kika je kika nemi gado kika hau kika fara bacci ko?" Ta yatsa da fuska ta ce, "Zan yi yanzu." Ummi ta ce, "It is impossible in jira ki sai kin gama baccin ki na jaraba kafin ki abinci. Na gama rice, ki je ki karasa stew din, and if you like, please let it burn." Daga haka Ummi ta miƙe ta ɗauka script ɗinta ta hau upstairs. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.